Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sidraniya tsine kowa fatan alkhairi. Shin kana cikin wani masu mining Sidra amma kuma aiwatar da abubuwa ƙwara uku account naka ba, ko kuma baka kiyaye da abubuwa ƙwara uku ba? Wannan daidai yake da cewa kana ƙoƙarin salwantar da abin da yake cikin account naka na Sidra, musamman sashin waɗanda har yanzu ba a yi musu KYC ba. Domin sakaci da aikata abubuwan da kuma rashin kula da su ne zai haddasa mutum ya faɗa tarko na scammers ko kuma maha'inta wanda za su kwashe wa mutum Sidra ɗinsa da ke account nasa. Na san wanda ba a yi wa KYC ba har yanzu zai iya cewa a'a, to ai shi account nasa ba shi da wannan matsala. A'a, baka da tabbas, domin zai iya yiwuwa wani a can gefe yana da login details naka. Ba za ka gane hakan ba sai ranar da ya shirya cutar naka, ya shirya cutar da kai, ko kuma ya shirya cewa zai zari abu daga cikin account naka. Sannan ne watakila sai lokacin da Sidra ɗinka ya zama transferable sannan zai yi hub da kai. Allah ya kiyaye. Shin waɗanne abubuwa, wani abu ne mutum zai aiwatar da su domin baiwa kansa kariya? Amsa, abubuwa ƙwara uku ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na farko, za mu tafi ɓangaren Sidra menu ɗinmu. Za mu taɓa ɓangaren sessions ɗin nan. A nan yana nuna mana guraren da aka yi login account ɗinmu na Sidra. Don haka mutum zai danna delete a goge su duka, ko da kuwa kai ne kai login nasu a wani gurin daga baya ka manta baka sauke ba, to ka goge su duka domin samun natsuwa. Akwai kuma wanda confirm wani login ɗin na wani ne a wani wayar wata daban ya yi login account naka baka sani ba. A ƙarshe dai ku bar wanda yake current na wayar ku kenan. Idan ka san akwai wanda kai login a wata waya ta daban wanda kuma ka tabbatar da wayar kana da masaniya a kanta, to kaga ba sai ka goge shi ba. Wannan shine abu na farko, wanda so samu kuma time to time zaka na iya zuwa kana ƙara duba ɓangaren sessions ɗin ko da an samu wani sabon login wanda hankalinka bai kwanta da shi ba. Abu na biyu, za mu tafi ɓangaren KYC port namu. Sai mu taɓa ɓangaren nan na password. Za mu taɓa shi ne domin mu sauya ainihin password da muke amfani da shi a can baya. Gida na farko za mu sanya current password namu na yanzu. Gida na biyu kuma da na uku za mu sanya sabon wanda muke so mu sauya. Yana da kyau mutum ya sanya mai wahalar hasashe password ɗin gaskiya, sannan kuma wanda kuma ka san ba za ka manta da shi ba. Akwai bidiyon da muka yi a baya wanda muka yi magana akan password gaba ɗaya, yana da kyau mutum ya samu ya duba shi.
Akan shi, wanda ya ƙunshi shawarwarin inda ya kamata mu adana password namu, hanyar da za mu bi mu tsare kanmu daga hackers ɗin, sannan shawarwarin irin password ɗin da za mu ƙirƙira da dai sauransu a ƙarƙashin abu na biyar ɗin. A gurguje dai bari mu fara da sashen abu na ƙarshen a ɓangaren na biyar ɗin, wato shawarwari akan irin password ɗin da ya kamata ko kuma za mu ƙirƙira. Idan ban manta ba mun ce a ƙirƙiri password mai wahalar guessing, mai ƙarfi wanda zai wahala iya hasaso shi, amma kuma ya zamana yana da sauƙin tunowa. Kar sai mun zo amfani da password kuma mu kasa tuno password ɗin da muka ƙirƙira ɗin. To da farko dai mafita a bisa wannan lamarin shine, da farko ma mu fara kallon abin da za mu ƙirƙira wa password ɗin, yanayin muhimmancinsa da kuma hatsarinsa da idan an mana hacking ɗinsa, yanayin girman password ɗin da za mu ƙirƙira masa. Yanzu misali idan muka lura, duk muhimmancin Facebook bai kai email address ba. Gwara a yi wa mutum hacking na Facebook da a yi masa na email address sauran ba. A taƙaice dai ga misalan samples na password masu ƙarfi kamar haka. Amma fa kar mu manta, shawara ce za mu bayar a cikin misalan da za mu bayar, wanda ita shawara sai mutum amfani da ita.
A ƙarshe dai sai ku danna Change password. Sai kuma abu na uku da za mu aikata mai muhimmanci na ba mu kariya da kuma rigakafi account namu shine za mu taɓa daidai wajen da aka sanya two factor authentication. A nan ne za mu samu damar saita two factor authentication, ma'ana jona Google Authenticator da Sidra account namu, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci da kuma tsaro mai tsananin ƙarfi. Wanda ba shi da Google zai je Play Store ne ya sauke shi. Bari mu sanya muku bidiyon da muka yi a can baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi amfani ko yadda ake amfani da Google Authenticator. Da farko za ku fara shiga Play Store ku yi search na app ɗin Google Authenticator, sannan ku yi installing nashi. Idan kun zo wannan matakin za ku danna inda aka sanya Get Started. Sannan ku yi sign up da email ɗinku. Abin lura a nan shine wanda ya san email ɗinsa sun haura ƙwara ɗaya a wayar shi, to ya tabbatar da in ya tashi sign up ɗin ya shaida wanne ne zai yi sign up da shi Ma'ana zai yi linking nashi da Google Authenticator ɗin. Sannan ku yi sign up da email ɗin da kuka san cewa kun yarda da tsaron email ɗin. A wannan gabar kuma zan ba mu shawara cewa idan kun kammala wannan bidiyo, ku duba comment section na wannan bidiyo, akwai videos da muka za mu sanya muku link nasu wanda za ku kalle su, wanda bisa al'amari na tsaro na password da makamantansu, insha Allah bidiyon za ku fa'idanta da su. Bayan kun zo wannan matakin, shikenan, alhamdulillah, kun kammala sign up a Google Authenticator. Yanzu saura yadda za ku iya amfani da shi Google Authenticator ɗin. Da farko, duk sanda wani application za su buƙaci ku yi connecting ko kuma ku yi authentication da Google Authenticator, to kafin su yi wannan za su ba ku waɗansu turakutsan harfa ne kamar address, lambobi ne da kuma alphabet da kuma harfa a cakuɗe, waɗanda da su ne za ku iya shigowa Google Authenticator ɗin sannan ku yi connecting nasu. Bayan harfa kuma za su ba ku QR code again, wasu sukan ba da guda biyu, wasu kuma guda ɗaya. Shi ma wannan QR code ɗin za ku yi amfani da shi wajen authentication ko kuma na ce linking da Google Authenticator naku.
Wa bayan kun sauke app ɗin, za mu zo wajen two factor authenticator a Sidra namu, mu taɓa inda aka sanya disable, sai mu enabling nashi, sannan mu taɓa add authenticator app, sai mu copy na wannan abun mai kama da address ko. Sai dai ina ba da shawara mutum ya screenshot wannan pejin ya adana hoton, watakila zai mai amfani a nan gaba. Bayan mun kwafi wannan key ɗin namu, za mu tafi Google Authenticator ɗinmu inda za mu yi adding na. In mun shigo nan, za mu yi adding sunan da muke so mu sa, saboda in mun tashi mu gane cewa wani account ne muka jona a cikin Google Authenticator ɗin. Na ba da shawara mutum ya sanya Sidra yadda zai fi ganewa. Sai mu sanya wannan, mu pasting wannan key ɗin da muka kwafo yanzu daga cikin Sidra application ɗinmu, sai mu danna add. Shikenan, yanzu za mu yi copy na wannan code ɗin ƙwara shida ne ko biyar, wanda za mu koma account namu na Sidra, mu danna nan da aka sanya "I have added the account". Za mu yi pasting wannan lambobin da muka kwafo. Sai dai kash, sun nuna mana cewa wannan lambobin sun yi expire. Sannan mun kwafo, sai mu ƙara dawowa mu pasting nashi a nan gurin. Sannan sai mu taɓa inda aka sanya verify and enable. Yanzu account namu yana da tsaro mai ƙarfin gaske sakamakon jona shi da muka yi da Google Authenticator namu. Wannan shine abubuwa masu matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake da account na Sidra, amma KYC ko ba a yi maka ba, an taɓa compromising account ɗinka ko ba a taɓa ba, wannan abu yana da matuƙar muhimmanci mutum ya aiwatar da su. Sannan ku duba ɓangaren information ɗinku, abin da ba ku sanya na daidai ba, to yana da kyau mutum sai samu sai ku editing nasa, sai ku gyara. Sannan again, ɓangaren active sessions. To shi ma ta ɓangaren KYC port za mu sake shiga ta nan gurin, ta nan ɓarin kenan, sannan sai ku danna log out all other sessions. Idan fa ka san ke cewa ba wani session ɗin da ka san kana sane da login ɗin account ɗinka a gurin. Alhamdulillah, mune kuwa fatan alkhairi, sai anjima.